A yayin da ƙwaya ɗaya ya tsere da raunin harbi da ke jikinsa, sauran kuma suka ranta a nakare. Kakakin rundunar 'yan sanda ya tabbatar da cewa hukumar tasa za ta iyakacin bakin ƙoƙarinta gurin ganin ta kawo ƙarshen wannan mummunan al'amari da ke faruwa.
Lahiya mana.
A lafiya.
To.
Wallahi na zo ne akan maganar wani yaro.
Wani yaro kenan?
Sagir.
Sagiru? Wane ne Sagiru?
Aba Sagir da ake zargin yana shan wiwi.
Zargi fa kace? Zargi? Kilan wiwi kamar wannan yaron ka ce wai zargi? Zargi wa? Ya Allah bai. Yaya za a yi dilan wiwi ka ce mai wai zargin shi ake?
ESP Kande. Yaron nan tun da yake bai taɓa ɗanɗana wiwi a bakinsa ba, bai santa ba, bai taɓa shanta ba, domin ni ne ubansa, ni ne na haife shi, ni nake kula da tarbiyyarsa. Yaron nan bai taɓa shan wiwi ba kuma ba zai taɓa shanta ba, amma aka zo aka kama shi, aka ɗaure shi, aka riƙa dukansa sai da aka karairaya shi. Sannan kuma a kira shi dilan wiwi.
Oh. Yanzu kana zargin hukuma kenan. To wannan ai kai kanka ka san in bai da laifi babu abin da zai sa mu kama shi mu aje shi.
ESP Kande, ki dube da nan kwaras nake. Na san jiya, na san yau, in Allah ya dama gobe sai na santa. Da yawa a cikin jami'an tsaro ake samun dilolin wiwi. Da yawa a cikin jami'an tsaro ake samun wanda ake zama da su a sha wiwi. Idan akwai wani daga cikin jami'an tsaro wanda yake dilanci na wiwi, ba za a kama shi ba. Wanda za a kama sai wanda baya daga cikin jami'an tsaro, kuma wanda baya daga cikin jami'an tsaron ba in ya bada abin da za a ɗanɗana shi a harshe sakin saki.
Oh, to wannan aini da kai ne. Kamata ya ka ta gidan rediyo da gidan talabijin faɗa duka ka gaya ma duniya cewa 'yan sanda suke ɗaura gindin a sai da wiwi saboda ana ba su wani abu.
Na ji abin da kika faɗa. Yes, we can dai.
Na'am.
Ki sani cewa wannan kakin da yake ciki, wallahi sun matallahi wata ran sai an cire shi, domin kakin wanda ifiki da wanda ifiki da wanda ifiki har ƙarshen ƙoluwa ma sai an cire shi, ko an taɓa cire shi an ajiye shi a ƙasa, shi kuma an turbaɗa shi a ƙasa. Dukkanin abin da muke ci don mu rayu, ko kuma abin da za mu sha shi a bakinmu don mu ji daɗin rayuwarmu, ko maganin da za mu sha don mu magani a lafiyar jikinmu, sai gwamnati ta yarda ake shigowa da shi. Idan ba ta yarda ba, ba za a taɓa shigowa da shi ba. Walau kuɗin da muke sarrafawa yau, idan gwamnati ta dakatar da shi, ya dakata kenan, ba za a ga kuɗi a hannun mutane. To shi kenan sai ƙwayoyin da za a sha a bugu. Ko muna da gona da muke yin sa a nan ƙasar, muna da kamfanin da muke yin sa a nan ƙasar? Ba mu da shi, ba mu da shi. Duk ƙwayar da ta shigo daga waje ta shigo. To ayar tambaya ana, ta ina suke shigowa? Ruwan sama ne ballantana ce sun fito ta gizagizai.
To sai an jima. Ke ji mutum dan girman Allah. ‘Ya'yan kun sake sun lalace, sun sangarta, amma kuma haka kawai ka zo don rashin gaskiya, wai kana magana cewa wai an kama maka da an mai rauni, to an je an mai, sai ka ga ma wanda za ka ga ma.
Bilhaki, bilhaki.
Har yanzu ko ba wani yaro da
Ba kuma mu ƙara lokaci.
Dakata baba. Je ka kira mana ƴarka.
Kai, je ka kira mana ƴarka.
Je kira ƴata?
Eh.
Ka san dan waye wannan? Dan mai garin ne. Kula ka nutsu.
To ko dan mai garin Ko mai garin da ya zo ba zan je in kira masa ƴata.
Kama kanka baba. Kama kanka. Nutsu.
Na kama kan nawa.
Saurari Yarima.
Baba, ba za ka kira ta ba kenan dai ko?
Ba zan kira ta ba.
Baba, ka ce ba za ka kira ta ba ko?
Na ce ba zan kira ta ba.
Karama. Daurin kai. Kai! Daurin kai.
Zan kira ta. Zan kira ta.
Daurin kanka.
Zan kira ta.
Baba, za ka kira ta yanzu ko ba za ka kira ta ba?
Zan kira ta.
To maza maza.
Ba zan kira ta ba.
Daushe! Wannan yaron ɗan gidan mai gari ya ji har gida ya ma babanta duka. Ka bi ta ku taho da shi.
A ranke da kiyaye. Ni DPO ya ake ni zan kai wannan ɓarayin agwagin kotu.
Ok, ina Sajan Shehu Sadiku?
Yana ciki.
Kira min shi ya zo su tafi tare. Sauri.
Kai ka kira! Ya faru!
Ɗanka ya daɗe, Allah ja zamaninka. Ɗanka ne ya ci zarafin dattijo a cikin gari, don haka hukuma ta turo ni akan tafi da shi.
Eh, yanzu na tabbatar baka da hankali. Zo ka tafi da shi.
Zo ka wuce.
Ba wata hukuma a cikin faɗin duniyar nan da za ta shigo cikin fada ta ci za ta zarafi na. Talakawan garin nan iko na ne. Sai yadda nake so zan yi da su.
Ƙarya kake ɗan talaka.
Fita da shi!
Ƙarya kake ɗan talaka.
Ɗan talaka! Gara! Mu ne garin.
Na ya ji mutunci yalla bai da uniform ɗiya da komai da komai. Na bi yaron ne ya gudu mahaifinsa wajen mahaifinsa a cikin fada. Na zo na shiga fada zan taho da shi, shine mai gari ya ce ba mahalukin da ya sai ya zo ya ɗauki ɗansa a cikin fada, har ya mare ni.
Ya mare ka? Da kakin a jikinka?
Da kaki ya ci mun mutunci yalla bai, ya ci mun mutunci.
Muhammad, Zuma, Joy, Daushe, duk ku fito. Mu je.
Kai inspector, za ka turo min mutumin da bai san aiki ba ya ce zai shigo cikin fada ta ya ce zai ci zarafi na. Wannan ai rashin yin aiki ne.
Rashin yin aiki shine mutum ya aikata laifi a ƙyale shi.
Me kake nufi?
Rashin yin aiki shine ka aikata laifi a ƙyale ka ba a ɗau mataki a kanka ba.
Me kake nufi?
Ina wanda ya aikata laifin?
Inspector, Inspector! Kai, Inspector!
Zo ka rama marinka.
Kai, kai!
Rama, rama. Ku muje, rama mutane wahala. Muje, muje.
Allah huci zuciyarka. Ƙarya suke, turo su aka, ranka daɗe.
Dama zuwa ne ba da haƙuri a taimaka mu mai ɗaki na ta koma ɗakin ta.
Kai Ɗanladi, ya kamata ka kiyaye da abin da kake faɗa. Mai ɗakin ka ba ga ta a zaune ba? Da hankalinta da tunaninta da komai ta zo ta taso ko daga gidanka ta zo nan. Kuma ita ta gaya mana kai take so. Ka zo zargin da ake ta yi da mutane ta ka gaya mana sana'a ka. Ka gaya min ni ko wani na ko duk faɗin garin nan waye ya san sana'a da kake yi. Ka gaya min.
Amma ne a tunanina ai bai kamata a ce jita-jita da take ji a rediyo ko wuraren mutane ta amfani da wannan tasirin a zuciyarta har ta taho gida ba.
Kai, me za ka yi wa wannan magana, Ɗanladi? To shikenan, raɗe-raɗe da zargi kai ya tasiri a zuciyarta. Gaya min ka dawo gida, ka dawo mata gida da harbi a jikinka. Kuma ta ji a rediyo ƙarara an kama ɓarayin shanu. An harbe kaza, ɗaya kuma an harbe shi ya gudu. Ga wani an kashe su. Kuma ka zo mata ka dawo mata gida da harbi a jikinka. Kuma ka ce ba za ta zarge ka ba, inda can baya ba ta yi ba, kuma yanzu ba za ka. To yanzu ma mu a tashin hankalinmu ka gaya min menene ya sa aka same ka da harbi, a gaya min abin da ya sa harbi ya zo jikinka ya same ka, ko ka kawai daga sama harbin ya zo, ko wani fito kai aka jawo shi aka harbe ka.
Gaskiya dai wannan harbin da aka yi da ni a ciki, na ɓarayin shanu da ni a ciki. Mutum biyu suka mutu, mutum biyu suka tsira, ina cikin wanda aka harba. Sai dai na yi nadama, ina so a min afuwa, ba zan kuma ba insha Allah. Ai haƙuri ta kuma.
Haba da nan ke.
Bilhaki, bilhaki, bilhaki.
Sata. Ɗauki yan wayar. Wato ta zama wa maɗa'amu huwa masharaba huwa malbasa huwa guziya kenan ko? Tun da ta zo gidan nan babu lokacin banza a wurinta, kullum hannunta yana sama, tana roƙon Allah. Tsakar dare ba ta iya haƙarƙarinta ta kwanta bacci, Allah take roƙo ko ya yi mata gafara irin abin da aka ciyar da ita a baya. Kai ko me ya baka wannan sha'awa, me kake kwaɗayi a sata?
Wallahi ba yadda za mu yi. Mai gari ne ya sama cikin
Ɗanladi.
Gari ne shugaban mu.
Mai gari shine shugaban ku ko barayin shanu?
Eh, shi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah da ba zan kuma.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai baka kyauta ba ita. Na gaya maka cewa mai garin nan dukkanmu muna ƙarƙashinsa ne. Kuma ƙasar nan da kake ciki ƙasarsa ce. Amma kamar ɗan mai gari kai ka je ka keto da shi ta cikin jama'a wai yayi laifi ka kawo shi ka kulle. To haka bai dace ba. Abin da nake so da kai, ka je ka fito da yaron kuma ka ba da haƙurin abin da kai.
Ba zan iya ba. Na ɗauka cewa ka kira ni ne saboda ka bani shawarar yadda za a yanka yaron nan kotu saboda laifin da ya aikata. Shi wanda aka zalunta ba ɗan adam ba ne? Bai kamata a biye mai hakkinsa ba?
Dakata! A wajen kai ke ɗan adam, mu a wajen mu kaskantacce ne.
A tunaninka kenan. Amma kaskantacce shine mutumin da bai san mutuncin kansa ba kuma baya kiyaye mutuncin kansa. Duk mutumin kuma da ya kiyaye mutuncin kansa to ba kaskantacce ba ne. Ina so ka gane cewa bana daga cikin irin waɗannan karnukan farautar naku da kuke amfani da su ku yi abin da kuka ga dama. Na shigo wannan sana'a ne ba don komai ba, don in kare ƙasata da kuma al'ummata, kuma in yaƙi da duk wani mutum da yake aikata abin da ba shi kenan ba, da wanda yake waje da kuma wanda yake cikin wannan sana'ar da nake yi.
Wallahi sai kun cika wannan yaron. Ka ga masa in bai cika wannan yau ɗin nan wallahi sai ya fita daga nan wajen.
Da ya haƙuri, ka banni da shi. In ya san wata bai san wata ba.
Me za ka faɗa min? Me za ka gaya min? Kana so ka ce ka kasa? Kana so ka gaya min cewa kai rago ne? Da bindiga a hannunka fa, amma ka kasa kashe su ɗaya bayan ɗaya? Tur da irin halinka. To abin da ya sa na ce ka zo nan, ba za mu fasa ba. Za mu fita. Kar ka manta sun kashe mana mutane, sun raunata mana mutane. Ba za mu ƙyale su ba.
Ranka ya daɗe. Na ji daɗin wannan ganawa da muka. Ina mai shaida maka cewa ni na tuba, na kuma zub da makamai na ranka ya daɗe.
Kai ɗin banza, ka kiyaye. Kana so ka tona mana asiri kenan? Idan baka yi wasa ba ranka zai ba gangan cikinka.
Yalla bai. Rai zai bar gangan jiki. Kwantar da hankalinka. Ban zo nan da nufin in ma bita da kulli ko in bi diddigin abin da kake ciki ba. Na zo ne don in kore shakkar da ke cikin zuciyata. Na zo ne don in tabbata da abubuwan da nake zargi da abubuwan da suke kaiwa suke kawowa. Kada ka manta, kai ne Allah ya sallada a matsayin jagoran mutanen garin nan kaf. Kar ka manta, kai Allah ya ni'imta kake shugaban kowa a garin nan. Babu irin ni'imar da Allah bai maka ba, tun daga abin da zaka ci ko inda zaka zauna ko waɗanda suke tare da kai. Duka wannan Allah ya yi maka ne don ni'imarsa da rahamarsa. Zan ja hankalinka ka ji tsoron Allah. Kamar ka kun jefa mutane cikin musiba, kun jefa mutane cikin bala'i. Fulani nawa ne suka haukace? Nawa ne aka ga sun shiga duniya ba a san dalili ba? Nawa ne suna tsaye suka faɗi suka mutu? Nawa ne aka zo aka gaya musu sun rasa dukiyarsu suka faɗi suka mutu? Alhali sun gaji, wani ya gaji sanda ɗaya, wani biyu, wani uku, wani biyar, wani ya kai sanda 100, duk nasa ne, mallakarsa ne. Amma yau duk kun hallaka su. Duk wanda yake da dabbobi kamar guda 50 ko zuwa 100, banda fa gidan su Yamnora, babu mutumin da yake da wani abu a nan garin. Ya kamata ka nutsu. Fulani suna ba da labarin nasabarsa ta dangane har Annabi Ibrahim, mahaifin Ishaqa, mahaifin Ismaila. Sannan dukkanin Bafulatanin da ka zo ka taɓa zai gaya maka asalin shanun ba babansa ko ba daga tun daga kakansa ko kakansa na ɗaya ko na biyu, gadan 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 gado ne. Maka kun zo kawai ɗan zamanin nan kun zo kun raba 'ya'yan mutane, kun juya da hankalinsu, kun raba su da dukiyoyinsu, kuna tsiyata su.
Kuna talauta su, kuna mai da su waɗansu mutanen da kamar ma wato ba dan bautar Allah aka yi su ba, kawai kun mai da su kamar ku ne iyayen gijinsu. Ka sani, ko baka yi imani da ranar lahira ba, ko baka yi imani Allah zai tashi alkiyamarsa ba, kai ka san bayyanar manzon Allah Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima, wallahi bayyana sa hujja ce ga mutane. Ita take tabbatar da Allah zai tashi alkiyama. Sannan ya zo da hujjoji bayyanannu, hujjoji da suka zama babu mutumin da ya isa ya ture su. Tunanin masu tunani ko hankalin masu hankali ko wata ƙwaƙwalwa ta mai ƙwaƙwalwa wanda zai tuno wani abu ko wani hangen nesa na mutanen da ake yadda ko aka san cewa suna da hangen nesa, dukkaninsu sun gaza da su zo da wani dalili ko wani abu ko wani furci ko wani rubutacciyar magana da za ta kauda abin da manzon Allah Muhammad dan Abdullahi ya zo da shi. Amma duk wannan bai tsirga maka a cikin zuciya ba, bai ɗiga a ɗifa ka ba cewa ka ji tausayin wanda Allah ya bawa abinsa, ka raba shi da shi. To in ka mallaki abincin mutum 10 a lokaci ɗaya, su mutum 10 za su haɗu su ci, kai in ka ƙwace za ka cinye a lokaci guda. Bal hauka ne kawai, ka tsaya ka ji tsoron Allah. A ƙarshe, ban zo nan dan in ɗebi sirrin kan je in ya babban kaɗa ba, ko in tona ma asiri, ko in zo ina yaɗiya maɗiɗi da kai. Ka ji ka sake ji, na yi wa kaina alƙawari, wannan magana zan rufa maka asiri iya rufawa, kuma zan rufa asirinka fiye da yadda na kabari zai rufa ma asiri. Idan har na kabari zai fito ya faɗa, to haka ne ma zan fito in faɗi wannan magana. Nema wannan alƙawari, matuƙar kabari, matuƙar ka dakatar da wannan ta'asar da ta'addancin da ake yi a cikin al'umma, na wannan ba mai ji a rayuwata. Na yi maka wannan alƙawarin.
Na gode, Allah ya gafarta mana.
Kada ka manta, haƙƙin Allah ne a kaina in gaya maka, kai kuma ya zama wajibi a gare ka ka ji tsoron Allah bil haƙƙi, ka ji tsoron Allah bil haƙƙi.